Mu ba mu zama bakin kaza ba. Muna tunawa da abin da jami'a mu ta mana. Kuma insha Allah, kamar yadda an kai bayani, akwai other activities. Gobe akwai lectures. Bayan lectures, mun zaɓi yanayin canji da kuma harkar lahiya. Za a ba da kasidu ga su, sannan insha Allah da dare za mu yi dinner ta cin abinci.
Jami'ar Usman Dan Fodiyo. Kuka ce me? Ban ji ba fa.
Ƙungiyar tsaffin ɗaliban Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo Sokoto sun gudanar da gagarumin tattaki a yau domin nuna farin ciki da kuma sada zumunci na an daɗe ba a haɗu ba. Wannan dai shine karo na biyu da ita wannan ainihin ƙungiya ta gudanar da wannan taro, wanda yau aka ƙaddamar da wannan tattaki. Haka zalika a bayan shi za a gudanar da ƙasidu da kuma cin abincin dare. Ga dai yadda shi wannan taron ya kasance daga wannan tasha tamu mai albarka ta Maibiredi TV tare da ni Ahmad M. Jalo. Da farko za ka gabatar da kanka ga masu kallo.
Sunana Lukman Majidadi, tsohon ɗalibin Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a tsangayar noma da kiwo, wato Faculty of Agriculture. Na ƙare makaranta a shekara ta 2010.
Ga wannan tattaki da aka gudanar a wannan rana ta Juma'a, kusa da 3 ne ga wata na 1, 2025. Menene makasudin shi wannan tattaki da aka gudanar a yau?
To alhamdulillah, wannan tattaki kamar yadda ka gani an yi shi ne ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tsofaffin ɗalibai waɗanda suka yi karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mustapha Marafa da Malam Dr. Sanusi Yari, Dr. Sanusi Yari. Bayan haka, ta wannan tattaki an shirya shi ne domin na farko a ƙara danƙon zumunta tsakanin waɗanda suke tsofaffin ɗalibai, kamar yadda ka gani tun ana tuna baya da wasu na cewa a'a, wane sa an haɗu da waɗanda aka daɗe ba haɗu da su ba, ana ta zumunta, ana exchanging lambobin waya da sauransu. So na farko kenan, makasudi na farko kenan, sadar da zumunta, kuma an samu an yi nasara akan wannan bagire. Abu na biyu shine na ƙara taimaka ma membobin wannan ƙungiya na ganin cewa sun motsa jiki da kuma nuna wa mutanen gari, abu na uku, su ma muhimmancin yin irin wannan tattaki domin ƙara inganta lafiya da kuma tabbatar da ƙila ƙarin zumunta tsakankanin 'yan uwa. Wannan shine abin da ya sa aka shirya wannan taro, kuma alhamdulillah tattaki ya yi kyau, ya yi armashi.
Wannan taron misali an saba gabatar da shi, ko in ce an saba gudanar da shi ne, ko bana aka fara, kuma daga bana an ƙare, ko ya tsarin yake?
Eh, wannan shine karo na biyu na wannan tattaki da aka yi. An yi na karo na farko kusan shekara 2 da suka wuce ko uku, wanda yake kuma cikin iyawa Allah ya ƙaddare mun samu shiga, da sunan cewa zai zama duk shekara ana shirya irin wannan taron. To amma ka san yanayin zamantakewa, wasu ba nan kusa suke ba da sauransu, sai ya ga cewa abin da ake nufi a yi shi duk shekara, to ba a samu yin haka. So sai wannan shekara aka zo da karo na biyu. So wannan shine karo na biyu na wannan tattaki a irin dai shirya, domin tsari ne na shirarwa daban-daban da ake duk shekara domin haɗa kai da ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan uwa.
Daga ƙarshe, wani kira kake da shi ko wani sako kake da shi?
Kira na shi ne dai yana da kyau a ce ƙungiyoyi irin waɗanga na jami'o'i, makarantu, polytechnics da sauransu da ma secondary schools daban-daban su riƙa diba yiwuwar yin irin wannan. Sannan beyond irin kawai a ce an tsaya an yi sadar da zumunta, an yi abubuwa irin na raha da sauransu, an ci abinci, an yi wasanni. To yana da kyau kuma a riƙa ɗan diba waɗanda ke da ƙarfi a ciki gwargwadon hali, a ga yadda za a ce to ba mu ga wane ba, ya aka yi, ko a'a ga wane ya taho, to ina yake, me yake yi yanzu, wace sana'a yake, wani aiki yake, a ga yadda za a tallafa musu, a taimaki juna. Kada ya zamanto kawai an dai zo kawai an haɗu an watse. To ko da yaushe wannan sashen na taimakon juna ya riƙa shigowa, don babu amfanin zumunci idan babu taimakekeniya, babu tausayawa. So wannan shi ne kira ga 'yan uwa da suke cikin irin waɗanga ƙungiyoyin da cewa a riƙa yi irin Old Boys Association da sauransu. A duk lokacin da aka haɗu a yi tunanin aƙalla a samu mutum ɗaya ko biyu waɗanda za a taimaka, ba wai sai lokacin auren shi ya yi ba ko sai ya rasu. No, lokacin da ake abin nan a diba to wa ke buƙatar jari ko wani tallafi na gudanar da aiki, ko a'a wa ke buƙatar wani ɗan posting wanda zai ɗan inganta aikin shi ya ƙara samun ƙwarewa ko ya taimake shi wurin samun ci gaba ga tsarin aikin da ya ɗauka ma rayuwar shi, in karantarwa yake, administration yake da sauransu. So wannan shine kirana.
Governor Zamfara State, Dr. Dauda Lawal, whom I'm representing in this epoch-making activity that is being organized by the University, Usman Danfodio University, Sokoto, which is an activity that is marking the beginning of activities that will ensure, first and foremost, the coming together of the students of that university who have graduated from the university and found themselves in different fields of endeavors. They have planned to organize this as a starter. You know, when you are going to eat food, you have what is called a starter. So this is a starter for the activities. And this is what I believe a good chunk of us have not been practicing this work. But this is an opportunity for us to bring ourselves into this activity to ensure that we start warming ourselves in readiness for the other activities that will follow. On behalf of the Executive Governor, like I said earlier, Dr. Dauda Lawal, I welcome each and every one of the former students of Usman Danfodio University. Let me use this opportunity to appreciate the organizers of these activities that are going to be carried out between today and tomorrow, and the students, former students of the university who have come together in unity, in unison, to ensure that they remember their alma mater that has brought them here, that has educated them, I mean, formed their character and ensure that they have become what they are today. And I believe that this activity is worth appreciating. And I believe as the activities continue to unfold, we are going to get to know more about what Usman Danfodio Sokoto is all about, what achievements has the university, I mean, gathered, and what are the efforts of the old boys doing to ensure that the name of the university is raised to the high heavens. So on this note, I appreciate your efforts, I appreciate what you are doing, and on behalf of the Executive Governor, Dr. Dauda Lawal, I assure you that we will be partaking in each and every activity that you are going to put together from the beginning up to the end. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Great. The great Fodites. This is an opportunity we have gathered here to celebrate ourselves and our institution, the great Usman Danfodio University. This is not the first time. Yes. This is the second time in this chapter.
Yes.
So we are only warming up.
Yes.
We'll have the place where we go for speeches and goodwill messages.
Yes, sir.
Here we're here just like for a merry making, warm up our body to get ready for what?
Yes, sir.
For tomorrow.
Yes, sir.
Later in the day and tomorrow.
Yes, sir.
So get highly prepared.
Yes, sir.
Get warm up. Charge yourself. Tomorrow, say the great things of this institution, which gave us a lot. Now it is our turn to do what? To give back. So this is our responsibility of giving back. So we have to put it in the back of our mind that we are going to give the most we can to this great institution. And its what? Its products. So we the elder ones that pass through, we have to Get the hands of the younger ones so that they will come the same level. So that the journey, what?
Will continue. Thank you so much.
So I ask all of us to one up against tomorrow. Thank you very much.
Thank you very much.
All thanks be to God Almighty, who has seen us gathering today after many days of planning. Yes. I'm very delighted, honestly speaking, like the previous speakers have said, this is an appetizer. And we are going to invite Doctor to tell us the essence of this fitness trekking. Honestly, most of us, like me now, honestly, I cannot remember the last time I trekked this distance. So, honestly, I'm surprised even our special guest here and the head of service. That's why I brought ambulance. And our clinical team is just by the side, yes, in case. But alhamdulillah, there is no casualty. No casualty. It has shown that we should be thankful to God because, like some of us that are already elderly, I graduated 38 years ago from this university. And honestly, I want to thank our members. Mu ba mu zama bakin kaza ba. Muna tunawa da abin da jami'a mu ta mana. Kuma insha Allah, kamar yadda an kai bayani, akwai other activities. Gobe akwai lectures. Bayan lectures, mun zaɓi yanayin canji da kuma harkar lahiya. Za a ba da kasidu ga su, sannan insha Allah da dare za mu yi dinner ta cin abinci da yardar Allah. Ina so in gode ma kowa, balle ma dai su manyan manyan bakin mu da gwamnati da abokanmu. Akwai wanda ba ɗan Fodiyo sun kai ba, shi ma kai shi nan ba ɗan Fodiyo ya yi ba. Amma kun ga da shi aka yi ta yin komi da komi. So muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan duk sauran activities ɗin da Allah ya ƙoƙari ma a zo. So that an ce ba lokacin bayani ba ne. Gobe za mu yi bayanin duk abin da ya kamata. Muna godiya ƙwarai.
He has asked me to convey to you his deepest appreciation and his goodwill. And in fact, he also asked me to express his deepest appreciation to the organizers of this event for their doggedness, which have seen to the holding of this event today. Over the past 3 months, the organizers have been in constant touch with the Office of the SSG to see to the realization of this objective of holding this grand reunion, which has begun today with this fitness trekking. So on his behalf, once again, we wish all of us happy reunion. Thank you.
The master of doctors and the leader of doctors, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, has directed us, and we all knew that during Hajj, there is Safa and Marwa, and they are one of the exercises in which we are involved in trekking from Safa to Marwa. We should remember also that during Fatahu Makkah, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam directed the Sahaba to remove one of their arms and show the kuffar that Muslims are not lazy, Muslims are fit, and they were walking, digging the ground, telling them that they are well fit. So Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the master of doctor and he is the first person that taught us the importance of that. One of the benefits medically is that we burn fat, and we decided to do it early morning. One of the reasons is that beside the fat you are burning, you are sweating. It was found out that trekking is far better than even jogging. Because as you are trekking, if you are able to trek 30 minutes to 1 hour a day, you are going to burn a lot of calories and you are not going to be as much exhausted as if you jog. Sometimes by the time you jog, you easily get tired, but by the time you walk, there is even recommendation that we should walk 5,000, 6,000 feet a day. So we should try and indulge the habit of walking, and at least every day is very good for our cardiovascular system and our body. We will burn fat. And alhamdulillah, I want to appreciate our elders, our younger ones, and do you know what? Our ladies, mothers, sisters, we are not left behind. So, bosa to all of us. And I would like us to know that as we go back home, we should remember exercise is always good. A taƙaice a Hausa cewa wanga tattaki da aka yi da matuƙar muhimmanci saboda shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne shugaban likitoci na duk duniya, shi ya koya mana muhimmanci na tattaki. Na farko, muna yin Safa da Marwa idan mun je hajji, kuma wannan Safa da Marwa muna ganin tattaki ne ake yi, wanda shi ma yana cikin exercise. Lokacin da aka yi fatahu Makka, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an buɗe damtse, an dinga tattaki an shiga domin maƙiya su san cewa ba raggaye musulmi suke ba.
So shi ya koya mana cewa lalle ya faɗa mana amfanin shi ga lahiya. Sannan a likitance mun sani in ana wanga tattakin yana sa a rage ƙiba, a rage kitse, sannan kuma yana taimakawa wajen wanga zuwan da ake yi. A likitance muna ba da shawarar kullum mutum ya samu yawan nan tattakin na minti 30 zuwa awa 1, wanda insha Allah idan mutum na yi, an gano cewa ma ya yi gudun da ma ake yi. Sannan kuma muna ƙara godiya ga kowa da manyan mu. Ma muna ganin manya a ciyama ya ce an zo da ambulance ne, sai ni gani a yadda aka yi tattakin da aka ce a fara jogging da na ce a sassafta, sai ni ga su mu mai gida honorable commissioner da head of service sun ma hishi ciyaman tattaka. So muna ma kowa barka zuwa. Muna appreciate ɗin yan uwan mu mata da suka join din mu. Allah saka da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya. Thank you, assalamu alaikum.
To witness this day, and we hope our younger ones will copy from us. And the issue is not only the issue of walk away. We need more issue of commitment on teamwork and confidence building, both in us and the other generation to come. And as we are seeing here, we have our commissioners and permanent secretaries, but still, there is no gender sensitivity here. We are few here. So I are calling our women to be more active and for participation. So it's not only issue of position. We need to show on physical fitness also. So we hope Almighty Allah to guide us all. Thank you very much.